Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne. Idan ka fahimci an fara gajiya da kai, ka rufa wa kanka asiri ka janye jikinka. Tun kafin a daina jin kunyarka a canza maka fuska. Kada ka kuskura a zauna da kai a matsayin larura. Idan kana da abin da zaka ci, kada ka roƙi abinci. Allah ya rufa maka asiri, kada ka tona wa kanka asiri. Kuma domin ka gina rayuwarka, ya zama wajibi ka fita daga cikin sha'anin wasu mutanen. Idan baka fitar da wasu mutane daga cikin rayuwarka ba, babu ran da zaka ci gaba, dan wasu mutanen babu alheri a zaman ku da su, ko da ƴan uwa ne ko da makusanta ne.